Idan aka tuna, a ranar 19 ga watan Maris na shekarar 2004 an bayar da sarautar Hakimin Bada, wato Daudun Bada, ga Alhaji Attahiru Bada. Biyo bayan rasuwar Daudun Bada Alhaji Aliyu Gi'e, wanda ya gadi Daudun Bada Muhammadu, wato mahaifin Daudun Bada Alhaji Attahiru Bada.
Abin da bayani na game da matsalolin da na fuskanta tun ranar da aka naɗa ni matsayin Daudun Bada har bisa yanzu, da irin kuma ƙoƙari da sauran hukumomi suka yi domin su ga cewa sun taimaka an kai ƙarshen waɗannan matsalolin, shine a shekara ta 2004, bayan rasuwar Daudun Bada na bakwai na takwas, Alhaji Aliyu Giye Bada, 'yan uwana sun haɗu gaba ɗai sun kuma amince da naɗa ni a matsayin Daudun Bada. Mai girma Sarkin Sudan marigayi Alhaji Ibrahim Sarkin Sudan Kambaza ya naɗa ni bisa ga umarnin majalisar mai martaba Sarkin Gwandu a matsayin Daudun Bada, kuma ya ɗauke ni daga nan fadarsa har zuwa garin Mammawa a matsayin Daudun Bada.
Biyo bayan yunƙurin dakatar da Daudun Bada Alhaji Attahiru Daudu a shekarar 2005, mutanen garin Bada sun fito ƙwansu da kwarkwata domin gabatar da zanga-zanga domin nuna rashin amincewarsu da yunƙurin cire basaraken, wato Alhaji Attahiru Daudu, ma'ana Daudun Bada a wancan lokacin.
To bayan an naɗa ni matsayin Daudun Bada shekara ta 2005, ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu ta yi nemi a ƙara mata hakimai masu littafi guda shida. Majalisar mai martaba Sarkin Gwandu ta amince da wannan buƙata a shekara ta 2006. Kuma a cikin wannan amincewar ta mai martaba Sarkin Gwandu, ƙarƙashin uban ƙasar Kambaza, gunduma ta Bada bata shigo ciki ba. Amma shi babban wa Farfesa Bello Bada, a ranar da ake naɗin nan ya nemi alfarma ga shi shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu Alhaji Attahiru Rufa'i da a naɗa mashi ƙanin shi Abubakar Aliyu Mai Doki a matsayin Daudun Bada. Aka kuma mishi wannan alfarma, aka naɗa ƙanin shi. Shi a farkon matsalolin da na fara fuskanta bayan naɗa ni matsayin Daudun Bada. Kuma shi a dalilin da yasa ne ta fuskantar matsala da 'yan uwana har zuwa wannan lokacin da suka haɗa tare da shi tsohon limamin gari na, wanda majalisar mai martaba Sarkin Gwandu ta bada umarnin cire shi a shekara ta 2005 sakamakon kuwar da yasa aka yi a hilin Idi. Suka neme shi da haɗa musu jama'a waɗanda za su rubuta koke a kaina. Aka samu mutum 26 waɗanda aka sa mu hannu cewa suna zargina da ina ɗaure ɓarayi gindi a wannan lokaci. Na jira a naɗa kwamiti a binciken, ba a yi ba. Na tara jama'a a gidana, na ce musu ni dai ina son aji sarauta nan domin in zauna da 'yan uwana lafiya, bisa ga umarnin da nake da shi na mahaifina na cewa kada in haɗa da su. Suka ƙi amincewa, suka ce to su za su zo su samu Sarkin Sudan su nemi alfarma ta cewa don Allah a tsaya a yi bincike, in an tabbatar da laihina an ka hukunta ni, to babu wata matsala. Alhamdulillahi, a wannan lokacin ne mai martaba Sarkin Gwandu ya umarci ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu da ta je ta naɗa kwamiti ta kuma yi bincike akan zargin da ake min na ina ɗaure ɓarayi gindi, da kuma ƙorafin da ni basuwa cewa ba magana ɗaure ɓarayi gindi ba ce, a'a, rashin amincewa da a canza min matsayina daga Daudun Bada zuwa Daudun Mammawa, tun da majalisa bata bani rubuce ba kuma Ministry for Local Government bata aiko rubuce ba. Shi ma mai martaba ya ce har da shi a bincika a gano shan ni a gaskiyar magana.
A wancan lokacin wasu mutane da suka yi tsokaci da wakilan NTA sun bayyana rashin amincewarsu akan yunƙurin.
Kamar da kuka gani, mun zo nan ne a da shi mai girma Sarkin Sudan domin bayyana korafinmu a matsayinmu na talakawan gundumar Bada. So akwai matsaloli suka taso da dama dangane da daudunmu tsakanin da wani dan uwan shi.
Wanda ake kira da suna Mai Doki. To, abin da ya faru, mun sani dai lokacin da masarautar Gwandu ta bada umarni ta wakilta Malam Daudun Bada a matsayin Daudu, ta naɗa shi. To wannan sakamakon wannan, bayan wata 8 haka da wuce, sai shi Mai Doki, sai kawai muka ji ana yayatawa cewa an naɗa shi a matsayin Daudun Bada. To wannan ya samu cikin rudani saboda ba mu san wani ne ke zamu ɗauka a matsayin Daudu ba. Wannan an ce masarautar naɗa shi, wannan masarautar naɗa. To mu dai na farko wanda an kawo naɗa shi muka sani. Saboda haka ba mu san abin da ka faru ba, sai gaba wasu na tasowa cewa shi yayi kaza, shi Daudun Bada yayi kaza, shi Attahiru yayi kaza, yayi kaza, mu da ba mu san da su ba. To shi ne muka tona saboda wannan mu kawo ƙorafin mu a nan wurin mai girma Sudan, saboda Allah warware mana wanga ruɗani da yake cikin mu. Shin cikin wannan aka dawo, wane ne Daudun mu na Bada? Wani na zamu bi? An ce kowane masarauta naɗa yi, kuma a sanin mu dai doka ba ta naɗa wani kuma wannan saman mulki. Dole mutum guda shi zai tsaya sama, in ba haka nan ba kuma za a yawo da rudani tsakanin talakawa. Wannan shine muka zo nan mu ba da koken mu a wurin shi mai girma Sarkin Sudan. Wannan insha Allah muna fata zai dubi koken mu ya kuma yi mana abin da ya kamata.
San haihuwa te, amma wallahi ban san abin da ya cuta ma talakawa ne ba wanga bawan Allah. Attahiru Daudu bai cuta ma talaka ne ba. Amma akwai wanda a ɗan ciga sure wanda ga son ai abu wanda bai kamata ba na kashin kai ƙasa tai, shi na aka biɗa ana lalabe ne don a ɗauki ƙahu ne. To ba mu yadda ba, kuma ba mu yadda ba, 1000 bisa 1000, 100 bisa 100. Don haka alhamdulillahi na haza salamu.
Abin da muka so mu dai mu san wanda an mai gari namu, saboda mu samu zaman lahiya da kwanciyar hankali da natsuwa. Shi ne a ƙorafinmu, kuma shi a tahe da mu na nan ga.
To kuma gaskiya, a hakikanin gaskiya, shi wanga wanda muka sani naɗaɗɗen sarki wanga Attahiru, shi a shugabanmu. Shi wanga ba mu da labarin lokaci, iyaka mu muna gida sai ya zo da kansa ya ce mana to an naɗa shi, amma ba mu ga takarda daga wanga ba. Shi wannan ba mu ga wakili ne ba, shi wanga mai Sudan ba mu ga wakili ne ba, kuma ba mu ga takarda gunsa ba wadda cewa an naɗa Mai Doki ba. Lalle Attahiru shi mun ka sani tabbas shi ne abin ga Daudun Bada. Yanzu mu dama abin da bukatar mu da hukuma, labari ya ba mu cewa wai ana bukatar su yan uwan nashi su abin gane a dakatar da shi. To mu kuma saboda muna da bukata ta yi shi, amma muka kawo kokenmu nan ga hukuma domin a yayi mu, a kwashe muna kukan da muke tare da shi, a yayi muna shi.
A ranar 18 ga watan Agusta na shekarar 2025, kwatsam sai ga shi ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu ta aiko takardar dakatarwa ga Alhaji Attahiru Daudu daga matsayin.
Kwatsam ba da jimawa ba aka zo aka yi naɗin sarauta na Daudun Mammawa. Ya za ka fayyace wa mutane game da wannan?
To, kamar da ni maka bayani cewa ba an yi yunƙurin mayar da ni Daudun Mammawa, ko majalisar mai martaba Sarkin Gwandu bata amince da yin hakan ba, har sai an kawo mata takarda rubuce daga majalisa, daga mai girma gwamna, cewa ya raba Bada da Mammawa. A shekara ta 2020 wannan kwamiti nan ya tsaya. To, ina nan muna jiran wannan sakamakon na kwamiti cewa an samu takarda daga gwamna an kuma raba Bada da Mammawa. Kwatsam kuma sai na sake jin su waɗannan mutanen guda 26, 10 daga cikinsu sun sake rubuta koke na cewa suna neman ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu ta cire ni daga hakimcin Mammawa. Saboda na ɗaya, cikin rubutunsu sun nuna cewa ban kawo ci gaba ba a garin Mammawa, da sauran allegations waɗanda ba a bani ba. Na nemi ma a bani kwafi ɗin petition ɗin, ba a basu ba. To, kafin wannan takardar kuma sai ga wani al'amari ya faru gari na, misalin ƙarfe 3 na dare, wasu yara sun shigo, su kuma 'yan banga suna patrol, suka haɗu da yaran, aka rutsa guda, guda ya tsere. Bayan sun kama shi sun kawo shi bakin garkata ta hannun wakili na, Tun misalin ƙarfe 3 har zuwa ƙarfe 5 na asuba. To, ana nan daga cikin jama'an nan mutum 10 ɗin nan da ke nema a cire ni daga hakimci, mutum ɗaya ya zo ana kira ne Abubakar Ɗanladi, kuma shina matsayin cewa shi ne kwamandan banga na garin. Ya nemi a bashi shi wanda ake zargi da ya shigo gari cikin daren nan, da su je da shi can inda ya aji mashin ɗin da ya to da shi domin a ɗauko a shigo da shi gari. Aka bashi wannan yaron, suka je da shi can daji inda ya aji mashin ɗin. Daga ƙarshe dai shi kwamandan 'yan banga ya tabbatar mana da cewa yaron nan an kashe shi. Aka buga min, ina Gwandu, na tashi na je police station, na iske DCO Aliyu Sahabi, na sanar da shi cewa ga abin da ke faruwa gari na, amma zan yi ƙoƙari in je. Ina can DPO ya same ni da kanshi, muka je can inda al'amarin ya faru, aka ɗauko gawar shi yaron, aka same shi a mota. Akwai handset guda biyu a jikin mamacin waɗanda aka bani, sai ni miƙa ma shi DPO domin su yi bincike. Wannan abin ya faru 16 ga watan 8 2005. Don haka 19 ga watan 8 2005 ina jiran mai girma Sarkin Sudan ya zo masarautar shi, saboda ba koyaushe ake samun shi ba, daga sati sai sati, domin in sanar da shi al'amarin da ya faru gari na. Kwatsam sai ga takarda daga ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu cewa an cire ni, an dakatar da ni daga hakimcin Mammawa saboda an samu gawan matashin yaro a garina.
Ranar 11 ga watan Fabrairu na shekarar 2026, kwatsam sai ga shi an naɗa Daudun Mammawa, wato Muhammadu Bello, a matsayin Daudun Mammawa wanda take ƙarƙashin gundumar Bada.
Gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna min wagga rana. Na gode ma Allah kuma na gode ma Majalisar Sarkin Gwandu, na gode ma majalisa ta local government, Allah, na gode ma Majalisar Sarkin Sudan, na gode kuma jama'a. Allah Ubangiji, Allah ya ba mu zama lahiya. Abokan hamayya, babu wanda bai da abokin hamayya, tunda Annabi ya yi maƙiya, kowa na da su. Don haka ni ban da maƙiyi ga kowa, ko na san ba ka so na, ni zan yi ma adalci insha Allah, insha Allah.
Inda taron ya samu halartar shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu, Alhaji Atiku Mandiya, da shugaban hukumar kula da sararin samaniya na ƙasa, Injiniya Ahmad Umar Faruk, da sauran masu ruwa da tsaki da suka haɗa da Sarkin Sudan Alhaji Abubakar Ibrahim da Farfesa Bello Bada.
To, alhamdulillahi, na zo wannan naɗin sarauta na Mammawa, uban ƙasar Mammawa. Abin da nake son ku sani, wannan taro da aka yi nan ya nuna shi mutumin mutane ne, kuma mutane na alfahari da wannan zaɓe da aka yi nashi. Saboda haka abin da ce, alhamdulillahi, ina roƙon Allah ya taya shi mulki, Allah ya sa ya gama lafiya.
Daudun Bada da anka sa, ina yi maka fata alheri. Daudun Mammawa, ina yi maka fata alheri. Na gamsu kuma na ji daɗin irin yadda mutane suka baka goyon baya. Talakawan Mammawa sun iske mu da magana cewa suna da damuwa akan hakiminsu, kuma damuwa wadda kowa ya san da ita, wadda kowa ya san da ita. Mun ɗau mataki ta kai ga mun ka sallame shi, kuma mun yi mai iyaka da zuwa Mammawa wurin wani shishigi. Kahin in yi jawabi na, ina tabbata duk wanda an Mammawa, duk lokacin da tsohon hakimi ya zo ya tara mutum wanda ya kai uku zuwa huɗu, a bugo min waya a faɗa mini. Ba hakimi ba ne, an cire shi. Ku ji ta ga bakina, bisa ga dalilan da ka cuta muku, kun ka koka, kun ka iske ni har gida, kun ka kai complain. Mun sa kwamiti an bincika, an tabbatar da abubuwan da kun ka faɗi ba ƙarya ba ne. Saboda haka har ta kai ga muka rubuta ma Sarkin Gwandu, suka ba mu takarda rubuce cewa sun amince da a sallame shi. Local Government Council ita ma ta sallame shi. Don haka an yi mai sallama uku. Jama'a ƙasa ta sun sallame shi. Gwandu Emirate ta Sallame shi. Mu Local Government Council mun sallame shi. Ba hakimi ba ne a garin Mammawa. Jama'a sun kawo mana Muhammadu Bello, gashi nan shi a sabon hakimi. A yi mishi biyayya, a yi mishi da'a, sannan kuma a zauna lafiya. Kun san inda kun ka hito. Kuma duk wani rashin ci gaba da kowa koken kun samu lokacin da wancan na can, yanzu za ku ga canji.
Ki ga Daudu Umaru, ni yau Allah ya kaddari cikin masu rayuwa yau ni babba. Kuma Daudu Umaru ɗan ɗan Haliru Mai Gida ne. Haliru Mai Gida ɗan ɗan Ibrahim Halil Fodiyo ne. Ibrahim Halil Fodiyo ɗan ɗan Mallam Abdullahi ne. Wannan rana rana farin ciki ce gare mu da Allah cikin iko ne ya kaddari mu a ga naɗin Bello Daudu a matsayi na Daudun Mammawa. Muna miƙa godiyanmu ta musamman ga gwamnan Sokoto, amin, gwamnan Kebbi, Ƙauran Gwandu. Allah maɗaukakin sarki shi biya shi da alheri, ya saka mishi da alheri. Muna godiya ta musamman ga ɗan majin Gwandu, wanda yake shine Injiniya Faruku Ahmad, sannan kuma shine MD na nama, shine kuma jagora, dattijo, mutumin kirki, wanda duka rayuwa ta yana ƙoƙari ya kyautata ma al'umma. Muna godiya ta musamman. Muna godiya ta musamman ga shugaban ƙaramar hukuma ta Gwandu, Atiku Ahmad, wanda aka yi sani da suna Kalca. Muna godiya, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki shi saka mishi da alheri kan tsayawa irin wannan da ya yi kan wannan al'amari.
Alhaji Attahiru Daudu ya yi ƙorafi akan hanyar da aka bi aka cire sa ta saɓa doka tare da yin cikakken bayani.
Saboda haka suna buƙatar majalisa ta aiko musu wakili a han ai bincike. Sai na garzaya na sake rubuta kokena zuwa ga majalisa domin ta san cewa abin da ake ciki. To kafin sannan kawai sai na samu labarin majalisa ta amince da ta kai wakili a gari na kayan ai bincike. Tun watan 8 na jira, na jira, na jira har watan 12, 23 gare ba a kira ni an ka bincike ni me ke faruwa game da kisan yaron nan. To al'amari da ake ciki yanzu na rashin tsaro da kuma matsalolin ga da ake ciki na kashe-kashen al'umma, na ga cewa takardar ga tana nan rubuce a matsayin ana zargina da hannu cikin kisan kai. Don haka in har su ba su min magana ba, to ni zan je in nemi inda za a ji magana ta. Tunda na rubuta majalisa ba ta ce komai ba, na rubuta Ministry for Local Government, duk sun yi acknowledging copies na complaint ina game da dakatarwar da an kai min. Duk da takardar dakatarwar ba a rubuta min hakikanin title ina na Daudun Bada ba, amma sunana aka rubuta Attahiru Daudu, kuma suka sa title ɗin da ba na ba cewa Daudun Mammawa. Tun na rubuta kokina akan waɗanga abubuwa, ban samu amsar majalisa ba, ban samu ta Ministry for Local Government ba. Wannan yasa yanke shawarar zuwa gidan rediyo da talabijin domin su taimaka min a yada wannan magana ko kuma a jawo hankalin hukumar da ya kamata ta shigo cikin wannan bincike da a tuwa a bincike ni domin a wanke ni daga wannan zargi na kisan kai da aka yi min. Wancan karo an yi min na sata, yanzu ana min na kisan kai. A gidan rediyo na kare haƙƙin bil'adama shi can Brekete Family sun kira ciyaman na Gwandu Local Government, suka kira ciyaman suka gayyace shi shi zo Abuja ko Kaduna domin a yi bahasi tsakanina da shi. Ya ce a'a, shi ya riga naɗa kwamiti zai yi bincike akan wannan lalura, don haka bai ma san da tuwa ta Abuja ba. Daga nan suka ce to tun da haka ne in koma bisa ga ciyaman in saurari kwamiti ɗin shi, in an ƙare Matsalar ta ƙare, kaga shikenan, ba sai na koma wajen su ba. Dalilin da yasa ni dawo 23 ga watan 12 na shekara ta 2005 na fuskanci wannan kwamiti, shekara ta 2025, sorry, shekara ta 2025 na fuskanci wannan kwamiti. To abin mamaki shine takardar dakatarwa ta nuna an dakatar da ni akan kisan yaro ko kuma gawon matashin yaro da aka sama a gari na ba tare da na sanar da ƙaramar hukuma, majalisar mai martaba Sarkin Gwandu ko kuma uban ƙasa ba. Sai ga kwamitin da an ka naɗa shi kuma bai ɗauko wannan magana ba har aka ƙare, har ya ƙare binciken shi. Shi abin da yake magana, waccan takarda dai da mutanen nan sun ka rubuto ta cewa suna neman a cire ni daga hakimci saboda na ɗaya ban kawo ci gaba ba, kamar da sun karanta min don ba su bani takardar ba. Na ɗaya, ban kawo ci gaba ga gari na ba saboda babu titi, babu ruwa, babu makaranta. Na biyu, ba ni girmama manya. Na uku, na hana ai banga a garina. Na huɗu, ina ɗaure ɓarayi da ɓata gari, ina hulɗa da ɓarayi da ɓata gari. Na biyar, ina haddasa fitina tsakanin talakawa. Kuma daga cikin waɗanga allegation guda biyar ba a bani fair hearing ba, an ka ce amsa kawai ake so, i ko a'a. Wanda ni ce to ga bayanin da sun ka yi, waɗanga maganganun da suke magana dukkansu suna buƙatar bayani, amma tunda ba a bani dama in yi bayani, to abinda duk ya kamata a yi game da lalurar ga na hukunci, to don Allah a yi min shi bisa ga doka. Abinda a doka shine an naɗa ni Daudun Bada, kuma idan suna ganin laifukan ga tunda ba a bani damar kare kaina ba, kuma sun aza min su, kuma za su yi hukunci akan su, to duk hukuncin da za su yi, su yi shi a matsayina na Daudun Bada. Matsala ce wadda ta shafi tarihi na iyaye da kakanni na gidan Malam Abdullahi Fodiyo, Sarkin Gwandu na farko. Shi ya haihi Malam Ibrahim Khalilu, ɗan Malam Abdullahi Fodiyo, shi a Sarkin Gwandu na uku, shekara ta 1832. Bayan haka, ni dai an naɗa ni matsayin wannan sarauta ta Daudun Bada a shekara ta 2004, sorry, 2004. Mahaifin Farfesa da mahaifina ubansu ɗaya, uwa kowa da tashi. Ni kaɗai mahaifina haifa a matsayin ni ne babba. Ina da ƙannai guda biyu daga baya aka same su. Shi kuma Farfesa Bello Bada shi ne babba a mahaifinsa. Mahaifina shi ya riƙa shi a matsayin ɗansa. To kasancewar mahaifina ya shekara 50 yana sarauta. Bayan rasuwarsa aka naɗa ƙaninsa Alhaji Aliyu Geyi Bada. Bayan rasuwarsa ni ma aka naɗa ni Daudun Bada. Don haka daga baya Farfesa Bello Bada ya nemi ƙaninsa ya shigo cikin tarihin waɗanda suka yi sarautar Daudun Bada, tun da mahaifinsa bai yi sarautar Daudun Bada ba. Dalilin da ya sa ya nemi alfarma ga shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu, Alhaji Attahiru Rufa'i, lokacin da majalisar mai martaba Sarkin Gwandu ta amince da naɗin wasu hakimai guda shidda. To kuma ko da aka zo naɗin babu sunan Bada, babu sunan shi ƙanin Farfesa Abubakar Aliyu da ake son a naɗa. Amma duk da haka nan shi Attahiru Rufa'i ya mishi wannan alfarma, Sarkin Sudan kuma ya naɗa shi a matsayin Daudun Bada. To kuma ni rashin amincewa ta na a rusa wannan tarihin shi na ya haddasa fitina tsakanina da shi Farfesa. Kuma ni abinda na bashi shawara, mu je mu nema kamar yadda kowa ya nema a raba Bada da Mammawa. Idan an samo izini na a yi naɗin, to ni babu laihi, ana iya mai da ni Daudun Mammawa na ɗai. Can ga tarihi ina Daudun Bada na tara. Ƙanin shi da yake so shi zama Daudun Bada, shi kuma ya zama Daudun Bada na 10. Kaga an samu ci gaba.
To rashin samun amincewa ko kuma mu nema ga ita hukuma ta amince a yi hakan, to shi ya kawo fitina tsakanina da shi Farfesa Bello Bada. Kamar yadda na faɗa ma, ni a dalili ne ma aka naɗa ni, saboda shi ya ruwa ya tsaki lokacin aka naɗa ni. Amma daga baya ga abin da ya tuzgo. To rashin bin dokar a je a nemo, to shi a matsalata da shi. Ni kuma duk abin da za a yi ba bisa doka ba, ko kuma zai iya ruguza tarihi na shekara 200, to ban goyon bayansa. Shi a dalilin ne sa na fuskanci wanga ƙalubale.
To a matsayina na babba gidan Daudun Bada, Attahiru Daudu bai da matsala da kowa cikin gidanmu. In wani ya faɗa maka cewa ya ce akwai wasu gidan Daudun Bada da ba su so ne, to ƙarya shi kai ma. Babu mai iya ba wani sarauta sai in Ubangiji ya ba shi. Babu ko mai iya hana wani sarauta in Ubangiji ya riga ya hana shi, ba ka iya ba shi. In ko bai ba shi ba ka iya ba shi. Babu abin da a ciki sarauta yau banda ka yi ƙoƙari ka ba da naka gudunmuwa ga zaman lafiya na al'ummarka.
Domin a tabbatar da gaskiya da adalci, ina roƙon duk wanda ke da hannu ko kuma ƙoƙarin da za shi wajen ganin an tabbatar da adalci a wannan ƙasa, Allah ya shigo shi taimaka min. Ƙungiyoyi masu zaman kansu na kare haƙƙin bil'adama, ina roƙon su su ma su shigo cikin wagga magana. Mai girma gwamna da sauransu. Abin da a kira na, ni ina roƙon mai girma gwamna da shi taimaka min da a yi mini adalci. Local government ta Gwandu ta sawo ni gaba. Kun ba komai yasa ta sani gaba saboda alhormar da take son ta wa shi Farfesa Bello Bada, wanda yake shine babban wa a gidanmu. Mahaifina shi ya riƙa shi har ya kai ga wannan matsayi na farfesa. Na san da ya yi bakin ƙoƙari ne wajen naɗi na cewa an tabbatar da ni a matsayin Daudun Bada. To amma waɗannan abubuwa da ake min, don Allah ina roƙon mai girma gwamna da shi naɗa kwamiti da mai martaba Sarkin Gwandu. Yau su nake dibi, Allah nake dibi ga matsala. Waɗanga mutane sun hi ƙarhi na. Babu abin da zan iya da su, ko kotu na je ba zan iya shari'a da su ba. Ba ni da kuɗin da zan iya neman haƙƙina ko in ɗauki lauya domin shi bi min haƙƙina. Kuma ina son a zauna lafiya ƙasata. Mutane na na cikin damuwa, wasu an karɓe gonakinsu. Suna nan suna ta koke, na rasa da zan yi ƙwato musu haƙƙinsu. Don haka, don Allah ina son a yi bincike bisa ga abubuwan da ake zargi na, an ƙi tsaya a bani dama in kare kaina, an kuma yi min hukunci a kansu, an ɓanna min suna, an ɓanna ma zuri'ata suna. Don haka ina kira ga mai girma gwamna da mai martaba Sarkin Gwandu da su taimaka mini. Na san da cewa majalisa ta yi bakin ƙoƙarinta tun daga wannan lokaci har bisa yanzu, tana bakin ƙoƙarinta na ganin cewa an tabbatar da adalci. Amma na san ba za ta iya ita kaɗai ba, dole sai da taimakon shi mai girma gwamna. Mu Ubangiji Allah shi ƙara tabbatar mai da adalcin da yake ƙoƙarin gina a cikin wannan ƙasa mai taken adala ta jihar Kebbi. Mu abin da mun gada jihar Kebbi adalci, kuma ba mu taɓa samun gwamna ko wani shugaba wanda ke ƙoƙarin danne haƙƙin talakawan shi ba har bisa yanzu. Don haka muna kira gare shi don Allah da shi shiga tsakanina da shugaban ƙaramar hukumar mulki na Gwandu akan buƙatar shi da buƙatar waɗanda ke da buƙata da shi. Don Allah su taimaka su raba ni da su. Na san da cewa mai girma ciyaman ya yi bakin ƙoƙari na shekara ta 2005, shi ya yi ciyaman na kwamitin zargin da ake min na ɗaure ɓarayi gindi. Ya kuma wanke daga wannan zargi. Amma abin mamaki yau shine kuma sahun gaba na wajen tabbatar da cewa an laƙa min wannan abin da ya wanke mini. Don haka ina kira gare shi, shi ma shi ji tsoron Allah, shi mai adalci. Ya abin da nake kira da kuma sauran 'yan uwa na zuri'ar Malam Abdullahi Fodiyo, saboda wannan abin ba ni kaɗai shafa ba, ya shafi zuri'a gaba ɗaya. Gidajen ga tara, don Allah ina roƙo gare su da su taimaka su shigo cikin al'amarin ga domin ni a wanke ni daga wanga zargi, a kuma hidda talakawan da ke cikin wanga ƙangi a taimaka musu, saboda kowannen su yana cikin alfarmar shi Malam Abdullahi Gwandu ne. Mu kuma mu ne wakilansa, mu ne ahalinsa. Don haka bai kamata a ce mu ma ba mu yi tsaye ga al'amura waɗanda ya tsaya ma a kansu ba na gaskiya. Haka ina roƙon don Allah duk wanda adda ƙarfi da taimakon da zai iya min ga lura shi ko ya taimaka domin a samu zaman lafiya a wannan yanki nawa. Daga ƙarshe kuma, kamar yadda Kuka je kuka gano ma idon ku na cewa an naɗa wani hakimi kuma a Mammawa. Duk da na san da cewa ita Mammawa ba village head ba ta da hakimi, hakiminta shi na Bada, shi Addaudun Bada. Yanzu kuma an koma cewa Mammawa ga da nake zaune a ciki an yi mata hakimi, bayan shi wancan hakimin kuma da an ka ce an yi na Bada. So kaga rudani ya shiga. Don Allah, majalisar mai martaba Sarkin Gwandu da gwamna suke ba da umarni na a yi, to su tsaya su tabbatar da cewa dokar da sun ka kafa ta aiki.